A bidiyo da muka yi a baya, mun yi bayani ne yadda monolithic da kuma modular blockchain suke aiki akan NEAR Protocol. Wannan bidiyo an yi sa ne kacokan kan chain abstraction. So babban abin da ya bambanta NEAR da sauran blockchain da muke da su shine yadda suke amfani da chain abstraction. Ga yadda NEAR Protocol suke amfani da chain abstraction. A NEAR Protocol akwai user interface mai saukin amfani wanda za ku iya amfani da shi a kowane blockchain. Da account guda ɗaya za ka iya sarrafa sauran accounts ɗinka da suke kan ko wani blockchain, har ma Bitcoin blockchain. Transaction da ake yi na cross rollup ana yin su akan manhajoji da suke jin daɗin amfani da su a cikin sakanni kaɗan domin kawo sauƙi wajen amfani da blockchain. So, daga ƙarshe, kasancewar NEAR tana amfani da modular da kuma monolithic approach wajen harkokinta yana nuni ga dagiya da jajircewa na kawo ƙarin jama'a zuwa cikin Web3. Ku ci gaba da bibiyanmu a shafinmu na Twitter da kuma YouTube domin samun ƙarin bayani akan NEAR Protocol. Za ka iya yin tambaya, da yardan Allah za mu ba ku amsoshin tambayoyinku. Mun gode. Wannan bidiyo ya burge ka? Ka yi mana like, ka yi subscribing, ka kuma danna kararrawa. Mun gode.